Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Idan dai ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda Shatima ya ce, na aure Salma ne don in cika mata burukanta guda biyu, na karatu da kuma aure da babanta ya mutu yana so ta yi. Kuma zan iya zama da Salma har ƙarshen rayuwarmu, idan kuma da zuri'a a tsakaninmu har mu samu rabo ba zan ƙi ba. Amma ba don so ba, idan kuma tana buƙatar rabuwa da ni yayin da burinta ya cika, zan iya sahale mata. Ta je ta auri wanda take so yake kuma santa. Ban kuma faɗi haka don cin fuska ga Salma ba, sai don hakan shine gaskiya, kuma Hajiya ta gane cewa Salma ba su min asiri ba. A cikin kuma littafin nan ne na Rana Ɗaya wanda Halima ke mashi ta wallafa, yanzu kuma shirin Salma kanta a sunkuye, wasu zafafan hawa yake zuba a idanunta masu raɗaɗi. Tunda aka soma rigimar bata tsinci kanta a cikin baƙin cikin da ya kai na yanzu ba. Kalaman Shatima sun yi tsauri kuma sun yi ma zuciyarta ɗaci, sannan sun yi ma ƙwaƙwalwarta nauyi, har ma ta ji da ma ya bi umarnin mahaifiyarsa ya sake ta ɗin zai fiye mata jin wannan mugayen munanan kalaman da suka fito daga bakinsa. Ta soma rainon zuciyarta har ta soma koyon son shi da kuma tantance son don ta samu sanya gauraye mata zuciya. Ashe ita ma tana aikin banza ne, gara ma da ta sani tun wuri. Ta ɗago jajayen idanunta ta kalle shi, yana da ƙimar da ba za ta iya maida mishi magana ba, don haka ta sake sunkuyar da kanta. Alhaji ya ce, duk abin bai kai ai wannan tone-tone ba, kada in ƙara jin an yi zancen saki ko asiri. Ya dubi Hajiya Amina ya ce, idan kin ci gaba da dagewa akan wannan maganar, zan ta saki har gaban Hajiya Azumin, sannan mu je gurin malaman su bani hujja. Ya nuna ta da yatsa, kin san zan iya? Alhaji Musa ya ce, wannan shine gaskiyar magana. Mama ta ce, ni wallahi duk wannan abin ba a san raina suka faru ba. Ban so aka tono waɗannan zantukan ba, tunda ban san komai a kai ba. Mun dai zo duba marar lafiya. Alhaji ya ja tsaki, gashi mun rasa jam'in magariba akan zantukan nan marasa tushe, bare kuma makama. Ya kalli Hajiya, ke ce babbar mai laifi a cikin wannan al'amarin. Ya kalli Salma, tashi yarinya, kin ji daga wannan durƙusan. Salma ta sauke ajiyar zuciya sannan ta yunƙura da niyyar tashi, kafafunta sun yi tsami ba za su iya ɗaukar ta ba. Don haka ta koma ta rankwafe ta zauna. Alhaji Musa ya ce, sannan kafafun naki duk sun yi tsami ko? Ya sa hannu a cikin aljihunsa ya ciro kuɗi ya ƙirga naira 15,000. Ya miƙa wa Shatima ya ce, gashi ka sai mata waya ko ƙarama ce, don ita ma a riƙa saka mata katin ko da iyayenta ta riƙa gaisawa. Ta dubi Alhaji Musa ta ce, baba na gode. Muryarta tana rawa. Ya ce, babu komai 'yata. Ya ci gaba, kowacce ta koma gurinta ta zauna lafiya da mijinta da 'yar uwarta zuciya kuma guda. Amina ta kalli Hajiya, babu maganar asiri asiri ko? Alhaji ya amshe, babu wata magana da ta shafi asiri, duk sharri ne. Ta ce, to ku gaida gida. Ta nufi sashin ta cikin jinjina abin da ya faru. Aliya ta miƙe tana faɗin, gashi ko abinci ma ba ku ci ba. To ku gaida gida. Salma ta bi Aliya da kallo. Ba ta shakka ita ce ta haɗa komai. Ta soma tuno wasu abubuwa da ta yi mata masu kama da ingiza mai kan turuwa. Salma ta yunƙura ta miƙe da ƙyar ta dubi sa Alhaji, baba ku gaida gida. Ta kalli sa Hajiya. Sai an jima ku, Allah ya tsara hanya. Sa Alhaji suka ce, to sai an jima, ki yi haƙuri kin ji ko? Hajiya ta taɓa baki tare da raka Salmar da halala. Nan Alhaji ya yi masa Hajiya faɗa sosai. Sannan suka ce, ku shirya bari mu yi sallah mu zo mu wuce. Salma ranar da zazzaɓi ta kwana, haka kuma ba ta jin cewa za ta je a yau. Lokacin da Shatima ya shiga gurinta da safe tana naɗe a zanen gado a can tsakiyar gadonta. Ya kira sunanta, Salma da ƙyar ta ɗaga idanunta jajir ta ce, na'am. Ya ce, yaya dai, baki da lafiya ne? Ta mai da idanu ta rufe. Zuwa yanzu ba ta son ta ji ko kuma ta ga Shatima. Ta ce, ɗan zazzaɓi ne. Ya hau gadon ya saka bayan hannun shi a sassan wuyanta, kai haka jikin naki ya zafi, tashi in kai ki asibiti. Ta yunƙura tare da faɗin, ka bar shi kawai, zai bari an jima kaɗan. To in turo Aliya ta duba ki? Ka bar ta, an jima kaɗan zan warware. Ya ce, yaushe kika so magardama da ni? Salma ta shiru. Ya kama hannunta, sako in kai ki asibiti. Jallabiya ta saka suka tafi. A bakin makarantarsu suka tsaya, ya rubuta 'yar takarda ya ba wa mai gadi ya ce ya kai ofishin shugaban makaranta. An ba ta allura da magunguna, ya dawo da ita gida, ya shiga gurin Aliya, dama ta ga fitarsu, ya ce don Allah ta lura da ita, ba ta da lafiya. Aliya ta ce mashi to. Yana fita ta zauna cikin fargaba, kar dai ita ma wannan cikin gare ta. Na bani ni Aliya, ni ce kenan zan zama ƙarshe.
Ta miƙe da sauri tare da faɗin, bari na je ɗakin Salmar na gani. Ta same ta kwance kan kujera. Salma tana ganin ta a ranta ta ce, Allah ka yi min tsari da duk sharrin da matar nan ta zo min da shi. Aliya ta je gabanta ta tsaya tare da riƙe ƙugu, ashe ba kya jin daɗi? Salma ta ce, uhum. Aliya ta ce, ko ke ma cikin ne? Ta ce, oho, ni ma ban sani ba. Ta sake matsawa kusa da ita, wani irin gwaje-gwaje aka yi miki? Salma ta mata banza, tsaki ta ja ta fita tana mitar yana faɗin baya santa, amma gashi nan da cikinsa a jikinta. Salma ta shiga kunci da baƙin ciki sakamakon kalaman Shattima. Duk da wautarta da ƙuruciyarta, ta san Shattima ya ba da ita badawa ta ƙarshe. Ya kuma kunyata ta gami da tozarta ta. Ta yanke ma kanta dakatar da son Shatima, sannan za ta ja baya da shi. Za kuma ta ci gaba da kallon shi a matsayin yaya kurum. Kwanci tashi asaran mai rai, in ji masu iya magana. Amna da Nafisa ciki na ta girma, domin Amna tana da wata 6, Nafisa tana da wata 5. Shatima ya samu Amna da batun zuwa awon ciki, ta ce masa ita sai sun dawo daga Umara. Ya dube ta a cikin al'ajabi, za ku je Umara yaushe? Ta ce jibi insha Allahu za mu tafi da su momi. Ya ce ikon Allah shine ban isa ki faɗa mun ba, bare ki nemi izini na. Ta ce jiya momi ke faɗa min nima. Shatima ya shiru cikin ɓacin rai. Ya sauke ajiyar zuciya, abu ɗaya zai sa ba zan hana ki ba, amma gaskiya a guji shigar min haƙƙi. Ta dube shi, ban gane ba, kana nufin da sai ka hana? Ya ce ƙwarai kuwa. Ta yar dariya irin ta rainin wayo ta ce, kai dai kana son rigima. Ya kau da zancen don baya son su fara sa'insa, don haka sai ya ce, kenan baki nan za a yi bikin sa Hannatu, yaran yayan Alhaji marigayi na Kaduna. Ta ɗan yatsa na baki, ko ina nan ka san bai zama lallai in je ba, don bana son hayaniyar mutane. Shiru yayi yana kallonta don tuni ya lura ba ta son duk wani al'amari da ya shafi danginsa, domin ko kwanan baya da Hajiya Kaka te rashin lafiya babu yanda bai yi ba akan su je a duba ta, amma ta ƙi. Kuma sauran duk sun je, amma bari ya mata uzuri ta haihu. Bikin 'ya'ya biyu za a yi, babban ɗan kaka wanda ya rasu. Bikin a Zaria za a yi shi, haka kuma bikin zai kama ana saura sati ɗaya azumi. Da Amna ta shirya za ta tafi Kano don yin tafiyarsu, Shatima ya yi ta maza ya ce Allah ya tsare hanya. Ya kuma kawo 10,000 ya bata. Ƙanwarsa Alhaji Hajiya Sauda ita ce ta fito da anko. Ta kira Shatima tana sanar da shi cewa ga na matan shi kala bibbiyu. Kuɗinsa ₦40,000. Ya ce anti na mutum uku za a cire. Amna ba ta nan. Ta ce to zan bar su gurin kaka. Ya ce shi kenan ki turo akawun in tura miki kuɗin. Da ya sanar da su batun anko, Nafisa ta ce za ta sa Hamida ta je ta amshi nata a gurin kaka. Aliya ma cewa ta za a zo daga gidansa a karɓa mata. Salma kuwa cewa ta nata a baiwa anti Badi'atu ta baiwa mai mata ɗinki. Ya ce to telan ya san ki ne? Ta ce ta yi masa kwatance na kawai. Salma Bash shi ne sunan da 'yan makarantar su Salma ke kiranta da shi. Ƙawarta Salma Sadiq ɗan ƙasa ita ce ta raɗa mata shi. Zuwa wannan lokacin Salma ta waye ta kuma goge ga turanci tana gane karatu sosai. Hakanan idan ka ganta tana tsalle-tsallenta sam ba za ka ce tana da aure ba. Salma dama yarinya ce sannan gata da son wasa. Shi yasa ƙawancinsu ya dace da Salma Sadiq. Suna cikin group ɗin ƙwallon tebur da kuma rawa irin na makaranta. Wani lokaci ma wayarta takan kunna a gida tana cashe rawarta. Yau Shattima a ɗakin Salma yake. Dafa dukan taliya ta yi, ta zuba masa don ta lura yanzu yana cin abincinta. Tunda aka yi wannan hayaniyar. Ta aje a gefen sa yana zaune kan kujera yana aiki da laptop. Ta koma ciki tana atisayar rawar da za su yi gobe idan sun je makaranta. Ya kwala kira, Salma! Ta fito ta durƙusa a gaban shi. Ya ce wai ke duk lokacin da zan shigo sai in ji kina jin wannan sautin. Ina kika samo shi? Ta ce muna amfani da shi ne a club ɗinmu na rawa. Ya ƙware da abin da ke bakin shi nan ya shiga tare. Salma ta ce ya salam. Ta tsiyaye ruwa a kofi ta miƙa masa, ya amsa ya shanye. Ya ajiye kofin sannan ya dube ta murya a sarƙe ya ce rawa a wani kulab kuma? Ta ce yaya na makaranta ne, an ce mutum ya zaɓa ko rawa ko waƙa. Ya ce kina manta cewa kina da aure ko? Ta ce ban manta ba. Ta sunkuyar da kai. Gaban maza kuke rawa ko? Ta ce a'a. Ya ce to kar dai ki sake in ji an ce kin shiga gasar rawa balle a zo ana yin ta a gaban mutane.
Ta ce ba zan yi ba, jibi ma za a yi mana hutu. Ya ce to shi kenan yauwa. Bari'atu ke ta damuna wai ɗinkin anko wane kala za a yi miki. Na ce idan na dawo zan neme ta. Bari in kira miki ita. Salma ta ce mun yi waya ɗazun yaya, dama wai bata same ni ba ne ta kira ka. Ni da za ka bar ni in je Zaria ɗin da na kai waɗansu kayan. Ya ce a sai biki za ki je gaskiya. Ta ce Allah sarki yaya, kayana sun sha ruwa waɗanda aka ɗinka min. Ya ce yau saura kwana 11 bikin, zan je ranar Asabar sai ki bani saƙo. Ta ce Badi'atu za a baiwa. Zan amshi wasu style a hannun Salma Sadiq. Ya ɗago ya dube ta. To wa zai biya kuɗin ɗinkin? Ta murmushi, ni zan biya kayana. Ya tattara hankalinsa a kanta. Ina kika samu kuɗi? Ta ce wanda nake tarawa. Ya murmushi, kawo su mu gani. Sun kai 10,000? Ta yi dariya tare da nufar ɗaki. Ledar da ake saka zanin gado ta ɗauko ta zo gaban shi ta juya kuɗin a ƙasa. Mamaki ya kama shi ya ce wannan duk su ne? Ta ce su ne mana. Ya ce lalle kuɗi wawaye ne. Sun kai nawa yanzu?
Gashi dai mun koro a cikin shirin, amma lokacin da aka ɗibar mana ya kawo jiki. Yanzu a madadin Naziru Suleiman Imam Bakuri da ke hidimar tace shirin. Taku har kullum mai son ganin farin cikin ku, Rabi'at Kabirinka ke maku fatan alkhairi.